Wata'ala shi ne sai ce innahu la yuhibbu zalimin, domin shi Allah subhanahu wata'ala baya son azzalumai. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wala man intasara ba'da zulmihi, duk mutumin da ya zamo ya ɗauki mataki ya yi ramuwa, ya rama abin da aka yi masa ba'da zulmihi, wanda ya zamo bayan zalunci. Fa ulaika ma alaihim min sabil, to waɗannan ba su da wata hanya da za a samu zalunce su ko hanyar zargi a kansu ko hanyar da zai zamo an tsangwame su. Mun yi bayani cewa al-Imam Ibn Ashur rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin littafinsa na tafsiri at-Tahrir wa Tanwir ya ce wannan jumla wala man intasara ba'da zulmihi, ko dai ya zamo aqafi ne akan cewa hum yantasirun. Idan muka ce aqafi ne, ya zamo tawkidi, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama a ɗauki mataki ba a ƙara ba. Ko kuma ya zamo wannan wala man intasara ba'da zulmihi ya zamo shi kuma aqafi ne akan faman afa wa aslaha. To idan muka ce aqafi ne akan wannan, shi kuma ya zamo uzuri, duk da cewa wanda ya afuwa ya kyautata shi ne mafifici, to amma dai ba a rufe masa ƙofa ba, zai iya yi ramuwarsa bayan an zalunce shi kamar yadda bayani ya gabata. To Allah subhanahu wata'ala ke cewa wanda ya zamo ya yi ramuwa bai tsallake iyaka ba, fa ula'ika ma alaihim min sabil, wannan babu wata hanya ta zargi ko cin mutunci ko tsangwama a kansu. Sai ce innamas sabilu, kadai hanya ta zargi ko kuma ta ainihin matsantawa ko kuma ta laifi, tana kasancewa alal ladina yuzlimuna nasa, akan waɗanda suke zaluntan mutane, wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kuma ya zamo suna yin shishigi da zalunci a ban ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba. Sai ce ula'ika lahum azabun alim, masu wannan sifa suna da wata azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce wala man sabara wa ghafara, tabbas wanda ya yi haƙuri kuma ya gafarta, inna zalika lamin azmil umur, wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da ake jajircewa a kansu. To wannan jerin ayoyi da muka karanta ƙarin bayani ne akan duk bayanin da ya gabata kusan wuni uku muna yi. Allah subhanahu wataala ce innama sabil, kadai hanya ta zargi, hanya ta tsangwama, hanya ta jingina laifi, tana kasancewa alal ladina yuzlimuna nasa, ga wanda ya zamo suna zaluntar mutane, sannan wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kuma dai suke yin zalunci akan ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan aya tana nuna mana cewa ko dai mutumin da ya zamo shi ya yi zalunci da farko, ko kuma mutumin da ya tashi ramuwa ya wuce ƙa'idar abin da aka yi masa, to idan zargi ne akan ɗaya daga cikinsu zai tabbata, ko dai wanda ya soma yin zalunci ko kuma wanda da ya tashi ramuwa sai ya wuce abin da aka yi masa. Allah ke cewa zargi da laifi suna tabbata alal ladina yuzlimuna nasa, akan wanda suke zaluntar mutane. Kamar yadda na faɗa a jiya, al-Imam Sa'idi rahmatullahi ta'ala alaihi da ya zo tafsirin waɗannan ayoyi ya ce wannan aya da wacce ta gabata jiya, Allah yana nuna cewa dole sai an samu zalunci.
Suka amince da shi, duk suka bashi kuɗaɗensu, alhali ashe ba gaskiya ba ne. Sai ya awon gaba da wannan kuɗi. Aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Aka zaƙulo shi, aka cakumo shi, aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka mai da bayani, aka mai da bayani, sai manzo alaihi salam ya ce ya surraku. As-surraq, wato kamar ka ce tataccen ɓarawo ko gogaggen ɓarawo ko abin da ya kama da wannan. To sai ya zama manzo Allah shi faɗa masa wannan sunan. To da aka caje shi ba a duniya, kuma dai manzo alaihi salam shi ya nemo taimako aka ba masu wannan kuɗi aka sallame su, shi kuma aka ƙyale shi. To wata ran aka kirayi sunansa aka ce Surraq, ya Surraku, sai wani yake cewa me ake kiranka da wannan sunan? Yace manzo Allah ne ya faɗa min shi. Sunan ba shi da daɗi. To amma kasancewa tun da shugaban halitta ya yi masa wannan lakabi, shi sai ke jin ba daɗi ba. Abinda nake so in faɗa, in ya zama lokacin manzo alaihi salam an samu wanda ya rashin gaskiya har aka cakumo shi aka kawo shi gaban manzo alaihi salatu wassalam, to wani lokaci za ka samu adilai? Shi yasa kullum abin da malamai suke faɗa, musulunci abin da yake so barna in dai ma za a yi ta, to zamo a rufe take a ɓoye, kada a dinga talla da ita, kada a dinga yaɗa ta har wanda bai iya ba ya koya. Amma ba lokacin da zaka ce kowa wankakke ne, kowa gyararre ne, sai dai a ce lokacin da mafi yawan mutane na kirki shine lokacin manzo alaihi salatu wassalam, ko a ce lokacin da mafi yawan mutane koma da baya kamar irin wannan lokacin da muke ciki illa ma rahimallah. To saboda haka Allah sai ke ta laifi yana nan ga waɗanda yuzlimuna nasa, suke zaluntar mutane. Kullum zalunci shine ɗora abu ba a mahallinsa ba. Zalunci shine kishiyar adalci, adalci shine ɗora komai a mahallinsa. To duk lokacin da aka ƙi ɗora abu a mahallinsa, to an yi zalunci, domin babu tsaka tsani a ce bai ɗora abu a kan mahallinsa ba kuma bai ƙi ɗora shi ba, babu wannan. Ko dai ka ɗora abu a mahallinsa ko kuma ya zama baka ɗora shi ba. Allah sai ce wa yabghuna fil ardi bi ghairi alhaq, kuma suke zalunci a ban ƙasa. Az-zulmu da al-baghyu duk kusan zalunci ne, sai dai shi al-baghyu shine ashaddu zulm, shine zalunci mafi tsanani. Wa yabghuna fil ardi, ko kuma suke zalunci a ban ƙasa. Nan da ya ce bi ghairi al-haq, ba wai ana nufin akwai zalunci da gaskiya ba. Malaman tafsiri wannan suka ce sifa ce kashifa, sifa ce wacce take kuranye wannan abin da ya gabace ta ta fito da shi karara, kamar yadda ake cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, kuma suke kashe annabawa ba da gaskiya ba, ba da wani haƙƙi ba. Ai babu wani annabin da za a kashe a bisa gaskiya ko cuta. Duk annabin da aka zo aka kashe, zaluntarsa aka yi, domin shi ɗin nan isar da saƙon Allah subhanahu wataala yake, kuma wannan annabin ma shi yake hana zalunci, yake hana abin da ba daidai ba. To a nan da Allah subhanahu wataala yake cewa wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kuma suke zalunci, suke yin babban zalunci a ban ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba. To sai malamai suka ce wannan ya nuna idan aka yi tir da Allah wadai, aka ɗora laifi ga wanda ya zamo yana zalunci, yana yaɗa ɓarna a ban ƙasa, to ba a yi kuskure ba. Tunda Allah ce innamas sabilu, kuma aka kawo ma adatu hasrin, kamar an nuna babu ma inda ya kamata a yi zargi, babu inda ya kamata a ɗora laifi sai ga masu wannan sifofin, wanda suke zaluntar mutane kuma suke yaɗa ɓarna da zalunci a ban ƙasa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada ya kawo wata kissa mai ban mamaki, cewa wata rana wani mutum sai ya ɗauki wani abu, ko dai ka ce mai maiko ko mai zaƙi. Mun san duk inda kiyashi yake yana samu mai maiko ko mai zaƙi. To da ya ga kiyashi sai ya ajiye wani abu, ko dai ka ce wata guntuwar alewa ko guntuwar kokon nama ko wani abu mai kama da gani ko ƙosai ko nakiya, abin da dai idan kiyashi ya gani zai ji yana son wannan.
Idan ma suka kasa, to ɗan sako zai iya komawa a ƙaro mataimaka. Wannan abin da sai an ɗauke shi ya koma. Allah ya wa kiyashi wannan baiwar. Kuma abin sha'awa, za ka ga wuri mai nisa, idan ya je za ka ga ya taho a guje a guje a guje, hanyar da ya bi ita zai bi, ba karkacewa, sai ya shiga rami. Yana shiga rami za ka ga da matsakaita da masu manyan kawuna duk sun fito. To Ibn Qayyim yake cewa shi wannan mutum yana zaune wanda ya laɓe wannan, da kiyashi nan ya gayyato danginsa, ya kusa ƙarasowa sai ya ɗauke wannan abin. Suka duba, suka duba, suka rasa wannan abin. Aka duba, aka duba, aka rasa, shikenan sai gayya ta koma. Amma dai shi wanda ya tabbatar ya gani sai ya tsaya yake sake dubawa, anya kuwa shi ma'anan yana abin, sai mutumin ya sake ajiye abu. Da ya zo ya sunsuna ya ji shi ne, sai ya sake komawa a guje. Ya faɗa ma danginsa, suka taho a guje. Suna zuwa, kafin su ƙaraso sai mutum ya sake ɗaukewa. Aka duba, aka duba, aka rasa wannan abin. Suka haƙura suka koma. Shi dai wannan ya tabbatar ya gani, ya tsaya dai yana sake duba, sai mutum ya sake ajiyewa. To da ya sake ajiyewa sai ya sake komawa a guje. Ya faɗo wa dangi, suka taho a guje, suna zuwa kafin su ƙaraso sai mutumin ya ɗauke. Yana ɗaukewa da suka zo suka duba, suka duba, su gani ba, sai suka kama wannan ɗan saƙon suka daddatsa shi, suka girgiba shi, suka ciccire ƙafafuwan da kan suka koma suka tafi su. Ibn Qayyim ya ce sai na je na sami Ibn Taymiyyah, babban malamin Shaykhul Islam, yake cewa malam, kaji kaji abin da ya faru. Sai ce ai kusan duk wata halitta ta Allah ya kyamatar da ƙarya da zalunci a cikin zukatansu. Duk wata halitta, babba ko ƙarama, ba ta son ƙarya, ba ta son zalunci. Yanzu kaga ya musu abubuwa guda biyu: ya musu ƙarya, su a fahimta su kuma ya zalunce su, duk da cewa shi aka zalunta, shi wancan mutumin shi zalunce shi, amma shi a asali ba ƙarya yayi ba, to su kuma a ganin su ƙarya yayi musu, kuma yanzu gashi ya wahalar da su, kaga ya zalunce su. Shi yasa sai suka ɗauki mataki a kansa saboda kada a bar bara gurbi a cikinsu. To kun ga wannan in ya zamo dabbobi Allah ya kyamantar da ƙarya da zalunci a cikin zukatansu, ina ga ɗan adam wanda yake shine mai daraja, mutum ya fito a matsayin maƙaryaci, ya fito a matsayin azzalumi, har ma wani ya zamo kawai shi babban sifofinsa shine ƙarya da saba alƙawari. Yanzu akwai wanda in ya faɗi gaskiya mamaki ake yi, a ce wane ya faɗi kaza ya tabbata, amma gaskiya al'umma an dace, wane ya faɗi magana ta tabbata. Wannan wace irin sifa ce a ce kuma musulmi? Na hikaito mana bayan 'yan kwanaki Abu Sufyan yana a lokacin da bai musulunta ba, Hirakal yake tambayarsa akan sifofin manzo alaihi salatu wassalam. Daga cikin tambayoyin nan ya ce ya taɓa yi maku ƙarya ko kuma ya alƙawari ya saba? Yace duk abin da aka tambaya ban samu ƙofa ba sai wannan gabar. Nace to ya mana alƙawarin zaman lafiya, ba mu sani ba ko zai cika. Yace in ban da nake tsoron a hikaito ƙarya a rayuwata, da na yi masa ƙarya. Ma'ana kafiri a lokacin da yake a yi masa ƙarya ko a danganta shi da ƙarya, a sifanta shi da ƙarya, amma musulmi ya zamo cewa wani rukunan rayuwarsa ma ƙarya, rashin cika alƙawari, yaudara, kawai shi shine rukunan rayuwarsa. Allah ya kiyaye. To Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa ula'ika lahum azabun alim. Masu wannan mummunan sifa suna da ainihin wata azaba mai raɗaɗi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mu. Sai ya ce walaman sabara wa ghafara, kuma tabbas wanda ya yi haƙuri kuma ya gafarta. Me ake nufi da sabara wa ghafara? Malamai sun yi fassarori, ko dai sabara ya yi haƙuri, ma'ana bai mai da martani ba. Wa gafara kuma a cikin zuciyarsa ya zamo baya ƙullatan wannan mutumin. Me nuna haƙurinsa? Rashin kai farmaki da ramuwar gayya, shi ya nuna ya haƙura. Me ya nuna gafartawarsa? Ya cire ƙullatar wannan da ya masa laifi a cikin zuciyarsa. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi wa gafara shine ya lulluɓe wannan laifin, bai yadda ya masa ba. Wani ya zo ya masa abin da ba daidai ba, to da ya haƙura kuma bai kai terere da shi ba. Kun ga a nan aka sha bamban. Wani zai iya haƙurin amma ba zai iya suturce laifin ba.
Wannan sifar da aka faɗa sai ya zo a cikin ƙwaƙwalwarka, kuma sai ka kalle shi da wannan. Kaga in dai ba wa'azi za a yi ba, a ce an wanke shi har iya tsawon rayuwa za ka dinga ganin shi da wannan. Kuma kaga wannan cikas ne a wajensa, ya zama kamar tsufa ne a wajensa. To shi sanya daga cikin alamomin haƙuri, haƙuri mai kyau ya zamo cewa ka rufe laifi. Shi yasa inda Allah ke cewa manzo alaihi salatu wassalam, fasbir sabran jamila. Masu tafsiri sun ce sabrun bila shakwa, shine yin haƙuri ba tare da kai ƙorafi da koke-koke ba. In aka yi maka laifi kake mai da martani, amma duk inda ka fito, wallahi wani ya cuce ni, ya karɓi haƙƙina, in ni ban da musulunci da ya yi umarni da haƙuri, wallahi da sai ya ɗauki mataki, amma dai na ƙyale shi. In ka fito na taɓa, in ka fito na taɓa. Kaga in ma ka yi haƙuri, to haƙuri ne ba mai kyau ba.
Yanzu ka yi yama ɗiɗi da shi, ka zubar da mutuncinsa, ka zubar da ƙimarsa, kuma kana da awar cewa ainihin ka yi haƙuri. To wasu malamai suka ce wannan shine ma'anan wa ghafar, domin al-ghafru shine as-satru, shi ya sanya malafa ake kiranta al-mighfara ko al-mighfar ake kiran wato ainihin malafa. Kuma asalin ita ma gafara ɗin da ake kira aka ce al-maghfira shine satarul aibi. In aka ce Allah ya gafarta ma ɗan adam, to ya suturce aibinsa, an rufe laifinsa. To kenan wannan abubuwan kenan akalla guda uku ake buƙata a wajen wannan haƙuri. Ka yi haƙuri ba ka mayar da martani ba, sannan ba ka ƙullatarsa a cikin ranka, sannan kuma ba ka je kana yama ɗiɗi da shi ba. To wannan ka yi wannan shine babban abin da ake so. To shi yasa aka ce wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmil umur. Kuma wallahi zaka tara masu haƙuri 100, da wahala ka samu 10 da za su iya cike wannan sifofin. Ya yi haƙurin amma bai daina ya maɗiɗi ba, ya yi haƙurin yana nan ƙullace da shi a cikin rai. Ku gane, ba wai wannan gaba tana nufin idan mutum ya yi maka laifi dole za ka mantar da abin ba, ba za ka iya cire wani a cikin ƙwaƙwalwarka ko zuciyarka ba. To amma kuma wannan bai nuna kuma ka ƙulle shi, ka dinga ƙullatarsa ba, domin ita ƙullata za ta iya bayuwa zuwa ga yi masa mummunar fata. Ma'ana tun da ya maka ba daidai ba, to yanzu kai ka haƙura, amma kana wata mummunan fata wani abu ya faɗa a kansa ko wani ya masa wani mummunan abu. Kaga dai har yanzu baka yi haƙurin da ake buƙata ba. To shi yasa Allah da kansa ya jinjina, ya ce inna zalika lamin azmil umur. Ina jin ko Ibn Ashur ko kuma Ibn Atiya, ɗaya daga cikin su yake ta idan ka kalli wannan sai da aka kawo mu'akkidat wajen guda huɗu, aka ce wala man, aka wannan lamun ɗin, aka ce kuma lamin, aka kawo inna harfu tawkid, aka kawo zalika, sannan ismul ishara, cewa lallai wanda yayi haƙuri kuma bai yi ƙullata ba, kuma ya zamo ya rufe laifin, to wannan halin, wannan ɗabi'ar lamin azmil umur, tana daga cikin muhimman lamurra wanda sai an ja ƙafar wando an jajirce ake iya yin wannan. Al'imam Hassan Basari rahmatullahi ta'ala alai yana zaune a majalisinsa wata rana, sai wani mutum ya dinga zagin wani, yana cin mutuncinsa, yana kausasa masa harshe. Wannan mutum da ake zagi ana cin mutunci, sai gumi yake ta keto masa, gumi yana keto masa yana cijewa, gumi yana keto masa yana daurewa. Sai tashi tsaye sai ya karanta wannan ayar, ya ce wa laman sabara wa ghafar inna zalika lamin azmil umur. Sai tafiyarsa. Sai Hassan Basri rahimahullahu ya ce wallahi wannan mutum ya hankalci wannan aya, wallahi ya fahimci wannan aya a lokacin da jahilai suka yi watsi da ita. Kun ga wannan abin da ya yi na farko ba wai ya kasa mai da martani ba ne, zai iya mai da martani, domin shi aƙalla in ma ba za ka iya rama duka ba, to zagi baki zai iya mayar da shi. Zagi ba a makaranta ake koyar da shi ba, kowa a titi yake koya. Wani ma za ka ga cewa ƙananan shekaru gare shi ya fi mai shekaru ƙwarewa a wajen zagi, ba burgewa a cikin iyashi.
Dan ba makaranta ake zuwa ba. Ma'ana wancan bawan Allah akalla zai iya maimaita kalmomin da aka faɗa masa, kuma alaman ya damu sai ya zamo har gumi yake keto masa saboda damuwa, amma kuma ainihin bai maida martani ba. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da ya zo a cikin tafsirin wannan aya, ga wani athar da ya hikaito, wani athar ne wanda al-imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alaihi ya fitar da shi daga hadithin sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna rajulan shatama Ababakarin radiyallahu ta'ala an, wani mutum ya zo ya zagi sayyidina Abubakar, ya ɓace shi, ya kausasa masa lafazi. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama jalisun, kuma a lokacin manzon tsira alaihi salatu wasalam yana zaune. Faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ajabu wa yatabassam. Manzo alaihi salam sai yake mamakin ƙarfin halin wannan mutum da yake sakin wannan lafazi akan sayyidina Abubakar. Manzo alaihi salam kuma sai yake murmushi. Falamma akthar, to yayin da mutumin ya yawaita yake ta maimaita ƙazaman kalmomi akan sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar dan adam ne, dole zai iya fusata. Radda alaihi ba'd qawlihi, sai ya maida masa martani na kaɗan daga cikin abin da ya faɗa, ba wai duka ba. To lokacin da ya mayar masa martani, faghadiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa qam. Manzo alaihi salam da ya ga sayyidina Abubakar ya maida martani sai ya fusata, sai ya tashi alaihi salatu wassalam. Falahiqahu Abubakar, sayyidina Abubakar sai ya bi manzo alaihi salatu wassalam. Faqala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, innahu kana yashtumuni wa anta jalis, yana faɓaci na, yana zagi na, ya ma'aikin Allah, kana zaune. Falamma radattu alaihi ba'd qawlihi ghadibta wa qumt, amma yayin da na dan maida masa martanin dan wani abu daga cikin abin da ya faɗa, ya ma'aikin Allah, sai na ga ka fusata kuma ka tashi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, innahu kana ma'aka malakun yaruddu anka, lokacin da kai shiru mala'ika ne yake ta rama maka, yana ta maida maka martani. Falamma radatta alaihi, yayin da ka maida masa martani ba'd qaulihi, na wani abu daga ciki kaɗan rama, hadara shaiɗan, kawai mala'ika sai ya tafiya sa, sai shaiɗan ya zo. Falam a kulli aka uda ma'a shaitan, manzon Allah ce ni ko bazan zauna ni da shaiɗan a majalisi ɗaya ba, saboda haka wannan shine abin da yasa na tashi. Ma'ana kun ga manzo alaihi salatu wasalam lokacin da yayi shiru bai ce komai ba, shi abin da yake burge shi agajin da sai na Abubakar yake samu. Ko kai yanzu Allah gafarta malam, a ce an yi maka laifi, an sa wani jami'in tsaro yana maida maka martani, ya kake ji da Allah? A samu wani jami'in tsaro ko da mai karamar lamba ne a tsaron, a ce duk lokacin da aka yi maka abu sai ya maida martani. Ai ina jin sai ka ɗauka da waya ka yada a social media don a ga matsayinka. To ballantana mala'ika, wala Allah ma mala'ika Jibril, a ce shi yake baka kariya, shi yake rama maka abin da ake maka, ga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. To amma sai na Abubakar Allah bai sanar da shi me yake faruwa ba, ya kasa haƙura, shi yasa. To kun ga wannan zai nuna mana sirrin da Allah subhanahu wataala ya ce wajza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, saboda Allah ya san zukatan bayi. Khairun nasi Abubakarin illa an yakuna nabiyyan. Sai na Abubakar shi fi duk wani ɗan adam in ba annabi ba ne. Amma saboda an maimaita, an maimaita, kun ga ya kasa haƙura, ya ɗan rama kaɗan. Saboda shi rai idan ka ɗan rama to sai ya ɗan sace, sai ya ɗan huce. Amma a yi ma, a yi ma shiru, kai baka rama, wani bai rama baka ba, to sai ka samu kunci a cikin rai, yadda ka san an cika tip da iska, an cika, an cika, to ka ƙarshe in iska yi yawa sai ya fashe. Amma idan aka ɗan huda sai ka ji iska ta ɗan fita kaɗan. To haka ramuwa take, ko kai ka rama ko wani ya rama maka. Manzo alaihi salatu wassalam thumma qala ya Ababakar, daga nan manzo alaihi salam sai ya ba da wani sabon darasi, ya ce thalathun kulluhunna haqqun, ya ce abubuwa guda uku dukkan su tabbas ne.
Sai ya ce ma min abdin zulima bi mazlamatin, babu wani mutumin da za a zalunce shi da wani abun zalunci, fa yughdi anha lillahi, ya zama ya runtsa ido daga barin wannan zaluncin, dan an fi ƙarfinsa, dan ba zai iya mai da martani ba, a'a, lillahi, dan Allah, ba wai dan ba zai iya mai da martani ba, ba dan an fi ƙarfinsa ba, an zalunce shi amma sai ya rintsa ido ya kau da kai. Menene sakamakon wannan? Illa a azzahu Allah ta'ala biha wa nasara, face Allah sai ya ɗaukaka shi saboda wannan kau da kan da haƙurin, kuma Allah sai ya taimake shi. Dan Allah mai mutum ya rasa, a ce Allah ya ɗaukaka ka kuma ya taimake ka. In ce ko abin da ya sa mutum zai mai da martani don kada ɗauka ƙasƙantacce ne, ai wani yana ga idan bai mai da martani ba to an ɗauka ya gaza, to sai ya zama haƙurin sakamakonsa Allah ya ɗaukaka ka. Kuma wallahi bai tajriba yadda rayuwa ta gudana, duk wanda za a zalunta in dai zai yi haƙuri na don Allah, wallahi ba sai an je lahira ba, tun duniya sai ya ga sakamakon da Allah subhanahu wata'ala zai yi masa. Kuma shi wanda ya zalunce shin, Allah sai ya ɗaukan masa mataki akan wannan azalumin, domin wannan sunna ce ta Allah, an sha maimaitawa ba sau ɗaya ba. Sai manzo alaihi salam ya ci gaba da cewa wa ma fataha rajulun baba atiyatin, wani ɗan adam ba zai buɗe ƙofa ta kyauta da ta goma shi da taimako ba, yuridu biha silatan, ya zamo sadarwa yake nufi, ko dai ka ce sadar da zumunci, ko inda wata alaƙa ta ɓaci ya gyara ta, ko inda aka samu wata matsala ko ta ɓaraka ya ɗinke, don wannan yake bayarwa yake wannan tagomashin, illa zadahu Allahu biha kathara, face Allah sai ya nunnunka masa dukiyarsa. Ya zama kana badawa domin sada zumunci, domin toshe wata ƙofa, domin ɗinke wata ɓaraka, to face Allah sai ya nunnunka maka. Ma'ana duk abin da ka bayar kada ka ɗauka cewa wannan abun an rasa shi. Allah ke cewa duk abin da ya zamo kunciyar na alkhairi, to Allah sai ya nunnunka wannan abun. Sai ya ce wa ma fataha rajulun baba mas'alatin, babu wani mutum da zai buɗe ƙofar bara da roƙo, yuridu biha kathratan, wanda shi abin da yake nufi tara dukiya. Akwai wanda zaka ga ya zo yau bara, gobe roƙo, jibi maula, ya tsuguna can ya je can. Wani wallahi yana da motocin haya, wani yana da gidajen haya. Ni na ga wannan da idona. Za mu je unguwa da wani bawan Allah, mun tsaya wata danja, sai ga wani mutum ya zo yana bara. Sai abokin tafiya ta wai kira shi, ya ce kai yanzu wani ba za ka ji tsoron Allah ba, gidan hayar ka nawa? Sai ya kwana ya juya. Kaga wannan shine ƙarshen mutuwar zuciya, a ce har mutum na da gidajen haya, wani ma abubuwan hawa da ake kawo masa kuɗi, amma saboda zuciya ta mutu amma bai daina ba. To manzo alaihi salam ya ce duk mutumin da ya buɗe ƙofar tambaya, bara da maula, yuridu biha kathratan, shi abin da ke nufi tara dukiya, illa zadahu Allahu azza wa jalla biha qilla, face Allah subhanahu wataala zai daɗe shi a wajen ci baya. Ma'ana duk abin da zai tara Allah zai lalatar da wannan abun. Aƙalla ka gan shi kullum a koje a bushe, kai ka ce kullum yankarsa ake ana naman miya da shi. Duk abin da zai mallaka kuma a rayuwa, Allah ɗaya bai albarka abun, kullum a talauce. Allah ya kiyaye. To Allah subhanahu wata'ala dai yake cewa duk mutumin da ya zamo yayi haƙuri kuma ya zamo ya yafe laifi, ya sutace laifi, to wannan hali ne daga cikin muhimman halaye wanda sai an ja kafar wando ake iya dagewa a yi su. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kamar yadda mai tafsiri a nan aya ta 40 da Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mai tafsiri ya ce summiyati thaniyatu sayyi'atan, an ambaci na biyun an ce mashi sayyi'a. Kun ga aka ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun, ta biyun sai aka kira ta ita ma sayyi'a. To annan mai tafsiri sai yake cewa an ambace ta sayyi'a limushabahatiha lil ula fi sura, domin ta yi kamanceceniya da ta farko ta fuskan kamanceceniya. Ya yi mari, Shi ma aka mare shi, kaga duk sunansa mari da mari. Ya yanke hannun wani a bisa zalunci, shi ma an yanke hannunsa, kaga sun zama iri ɗaya ta fuskar sura. Da yawa malaman tafsiri suna cewa wannan shi ake kira mushakala, kaman famana itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Suka ce na farkon shine ta'addanci, na biyun kuma adalci ne. Nan ma waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, suka ce ita wannan sayyi'a ta biyu sunanta adalci. To amma Ibn al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alai da ya zo tafsirin wannan aya sai ce to gaskiya akwai abin dubawa a nan, domin idan aka ce wai saboda kamanceceniya, to me yasa aka ce ma waccan sayyi'a ta farkon? Domin ta munana ma shi wanda aka zalunta. Duk wanda ya mare ka ya munana maka, haka ne ko ba haka ba ne? Kaga ashe ko da wani ya ji daɗi, ƙila yana jin haushinka da aka mare ka sai yayi dariya, to amma kai dai an munana maka. To shi kuma wanda aka rama maka mari fa, yanzu kai in kai dariya shi dariya yayi, kaga shi ma an munana masa. Yasa Ibn Uthaymeen ya ce mummuna ce ta farkon a wajen na farko, mummuna ce ta biyun a wajen na biyun. Saboda haka kenan ya ce ba wani iskali a bar Qur'ani a bisa yadda ya ambaci lafazinsa. Kuma wannan idan ka duba shine aqrab, domin duk lokacin da wani ya zamo cewa ya ji babu daɗi, to wani kuma ƙila ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wani baiti na Mutanabbi yana cewa musibatu qaumin inda qaumin fawaidu, musibar wa'yansu mutane fa'idar wasu mutane ne. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya kiyaye, kana da gidan ƙasa sai aka yi ruwa sai ya ruguje, farin ciki za ka yi ko baƙin ciki? Magini maƙocinka ƙofa, magini maƙocinka shi yanzu wannan fa'ida ce. Dama kila baka ba shi wata 'yan maula, to yanzu katangarka ta faɗi dole ka gayyato shi, kai kana yaƙe shi yana dariya. Allah ya kiyaye, baka da lafiya, ka je asibiti, an kai mutum ranga-ranga, musamman a ce asibiti ce private, yanzu kai musiba ce baka da lafiya, to amma shi mai asibitin fa fa'ida, shi yanzu yadda ka san daren lailatul qadari a wajensa an kawo ka ranga-ranga, inda ma za ka yi sati baka warke ba shi ba komai. To musibar wa'insu mutane fa'ida ce ta wasu mutane, haka ne ko ba haka ba ne? To kaga yin aka ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, in ta zamo musiba a wajen na biyun, to kai a wajen ka walwala ce, wajen ka farin ciki ne, domin shi ne ya zalunce ka kuma ainihin aka hawo maka ɗauki aka rama maka. Ina fata mun gane. To shi yasa Ibn Uthaymeen yake cewa sayyi'a ce duk biyun, sai dai sayyi'a ce ta farkon a wajen na farko, sayyi'a ce ta biyun a wajen na biyu. To sai mai tafsiri yake cewa wa hadha zahirun fi ma yuqtasu min al-jirahat, wannan abu ne karara a cikin abin da za a yi kisasi na raunuka. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce wa idza qala lahu akhzaka Allah. In kun fahimci abin da mai tafsiri yake cewa zahiri ne a wajen kisasi, an yanke hannun wani ta fuskan zalunci, to sai a yanke hannun wancan da yanke hannun wancan, kaga an yi daidai da daidai kenan. Duk da cewa shi na biyun lokacin da yana murna, to yanzu amma zai ji an munana masa shi ma. Sai ke cewa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce wa idza qala lahu akhzaka Allah, idan wani ya zo ya ce Allah ya kunyatar da kai wulaƙanta ka, fayujibuhu, to shi ma wanda aka yi ma wannan batanci sai ya amsa masa ya ce akhzaka Allah min gairi an yi ta'adda, ba tare da ya tsallaka ba, ya ce akhzaka Allah wa la'anaka, a'a kai yi wannan, kawai sai dai ya tsaya a iya abin da shi ma aka yi masa. Faman afa, duk wanda ya afuwa an zalimihi, daga wanda ya zalunce shi, wa aslaha, ya kyautata, nan mai tafsiri ya ce alwudda, ya kyautata soyayya da ƙauna bainahu wa bainal ma'fu anhu, tsakanin wanda ya zamo wato ainihin an yi masa wannan afuwa din, ya kyautata alaƙa tsakani. Na faɗa mana ajiya wannan wa aslaha, malamai sun ce abin da ake nufi ko dai ɗayan biyu, ko dai bayan ka yafe kuma kai masa wani tagomashi, ya cuce ka, maimakon ka rama cuta sai ka haƙura, baka tsaya a nan ba, ƙila rigarsa ta yage sai ka bashi sabuwar riga, ko kuma a'a ba shi da abin da zai yi cefane sai ka bashi kuɗin cefane, to ya zama wa aslaha. Wasu kuma kamar yadda na ambata a jiya suka ce wa aslaha shine ya zama idan afuwar za ta bayu zuwa ga maslaha. Idan afuwar ba za ta bayu zuwa ga maslaha ba, to a nan mutum ba zai afuwar ba, kamar yadda mun sha faɗa. Malaman tafsiri sun yi kaito cewa akwai lokacin da Nana Zainab binti Jahash, kun san iyayenmu mata duk inda suke akwai abokan takun saƙa, ta zo ta samu Nana Aisha, ta dinga kausa mata lafazi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Manzon Allah yana cewa ki yi haƙuri, ta ki tsayawa. Nana Aisha ita kuma ba ta so ta mai da murtani kada manzo alaihi salam ji ba daɗi. Manzon Allah sai yake cewa dunaki iyaha, ke ma kirama. Nana Aisha take cewa da na same ta na soma kwararo mata, sai da na ga yawun bakinta ya bushe, ta kasa mai da martani. Manzo alaihi salam ya yi mata jinjina. A nan malamai suka ce abin da yasa aka yi haka, yin wannan din shine zai sa gobe ba za ta sake ba. Shi yasa aka ce wa aslaha, ya zama yayi abin da zai zamo daidai. Mun faɗa a je wasu suke cewa ayoyin afuwa ga mutumin da ya nadama ya da na sani, ayoyin arama shi kuma wanda bai nadama. Mun ambaci wannan aje ko? To shine sai Allah ya ce duk wanda ya afuwa ya kyautata fa ajruhu ala Allah, ai anna Allah ya'jiruhu la mahala, Allah zai bashi lada ba makawa. Innahu ta'ala la yuhibbu adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala baya san azzalumai. Nan mai tafsiri sai ce ayil badi'ina bizulmi, su ne wanda suka fara zalunci, fa yurattibu alaihim iqabahu, Allah zai jeranta masu aqubarsa. To amma mun faɗa cewa ba wai kullun mai farawa zai zamo azzalimi ba, ta yiwu ya yi zalunci dama ba a shakku. To amma in wani ya yi ramuwa sama da abin da aka yi, kun ga kowannensu ya yi zalunci. Wancan mai zaluncinsa na farko ya yi zalunci daga farko, mai zaluncin na biyu ya wuce abin da aka yi masa. Sai Allah ya ce wala man sabara ba'da zulmi, wala man intasara ba'da zulmihi, duk mutumin da ya ramuwa bayan zalunta sa da aka yi, ai zulmi zalimi iya, bayan zaluncin azalimi gare shi, fa ulaika ma alaihim min sabil, to wannan babu wata hanya ta zargi ko kuma laifi akan su. Shine ce mu'akhazatan, wata kamu da za a yi musu. Wala ya ce walakin nasin fal afi, to amma wancan sinfi, faman afa wa aslaha, wanda ya zamo yayi afuwa ya kyautata, afdalu minhu, yafi wanda ya zamo yayi ramuwa mujarradinta. Sai Allah ke ta innamas sabilu, hanyar zargi da ɗora laifi tana nan, alal ladina yadhlimuna nasa, akan wanda suke zalunta mutane, wa yabghuna, shine ya ce ya amaluna albagai, suna aikata zalunci, li yufarriqun nasa, domin su rarraba kan mutane, bi idkhal ikhtilafi bainahum, ta hanyar saka saɓani ko shigar da saɓani tsakanin su, fil ardi, aban kasa, bi ghairil haqq, ba tare da wani haƙƙi ba. Yace ai bil ma'asi, wato ta hanyar sabo. Mai tafsiri ya ce qayyadahu bihi, a nan ya dabaibaice zaluncin, ya ce bi ghairil haqq, ya ce li anna al baghya, shi mai tafsiri a nan yake ta domin shi al baghyu zalunci, qad yakunu mashuban bi haqqin, ta iya yiwa ya zamo yana garwaye da wani haƙƙi. Kamar yaya? Yace kalintisaril muqtaran bit ta'addi fihi, kamar ramu wanda ya zamo ta gwamaitu da tsallake iyaka. Ma'ana shi mai tafsiri abin da yake gari da aka ce wa yabghuna fil ardi bi ghairi al, yana ganin cewa a iya yin wani ɗan zalunci zalunci wanda akwai ɗan surkin gaskiya, kamar mutumin da aka yi masa ba daidai ba, to da ya zo ramawa kuma sai ya tsallake iyaka. Kaga asali ramuwar ta halatta, to amma menene bai halatta ba da ya tsallake iyaka. To amma kamar yadda muka faɗa, malaman tafsiri sun ce wannan bigairil haq sifa ce kashifa, ba wai ta zo don ta nuna akwai zaluncin da ya zamo akwai wani gaskiya ko cancanta a cikinsa ba. Ina fata mun gane. To sai ki cewa ula'ika, ya ce hadha sinfu thalithu, ya ce wannan shine sunfi na uku minan nasi, daga cikin mutane, ayil usa, su ne masu sabo, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai ce mu'lim shine azaba mai sa raɗaɗi a jiki. Sai ya ce walaman sabara, tabbas duk wanda ya zamo yayi haƙuri, falam yantasir, bai ɗauki mataki na ramuwa ba, wa gafara shine tajawaza, ya zamo ya yafiya. Sai ce wa huwa sinful awwal, shine sinfi na farko. Sai ce inna zalika sabar, to lalle wannan haƙuri wa tajawuz da kuma yafiya, lamin azmil umur, Yana daga cikin muhimman al'amurda da za a jajirce a kansu, ai al-ma'zuma, ai ma'zumatuha, shine wato abubuwa muhimmai, bi ma'ana al-matsalubatu shar'an, shine ana nufin abin da ake nema mutum ya aikata a shari'ance. Thumma zakara ta'ala al-kafirin, sannan Allah sai ya ambaci kafirai, wajaza'ahum, da kuma sakamakon su. Faqala, sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل، وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
وتراهم.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من
من الظل.
من الظل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Maimaita, waman.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
ومن يضلل الله.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambaci bayinsa masu imani, masu dogaro gare shi, kuma ya ambaci sifofinsu ta fuskan laifuka da za a yi musu a rayuwa na hali ɗayan uku, ko dai mai da martani daidai da daidai, ko kuma ya zamo cewa an yi afuwa, an yi yafiya, ba a ɗauki mataki ba, ko kuma ainihin mataki na zalunci a wuce abin da aka yi. To kuma Allah subhanahu wata'ala a gefe ɗaya sai ambaci wanda suke batattu. Allah sai ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya batar, fama lahu min waliyin, to wannan ba shi da wani masoyi majibinci min ba'dihi wanda ba Allah ba. Sai ya ce wa tara zalimina, ya kai abokin magana, zaka ga azzalumai, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya ta komawa duniya? Watarahum, zaka gansu, yu'raduna alaiha, ana bijirar da su ga azaba, khashi'ina, suna kaskantattu, min adh, wato saboda wulakantuwa, yanzuruna min tarfin khafi, suna sata duba, suna sata kallo zuwa ga ainihin wannan azaba, wal iyazu billah. Allah sai ya ce wa qala allazina amanu, su kuma masu imani sai suka ce innal khasirin, tabbas taɓaɓɓu hasararru, allazina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asaran kawunan su, ahlihim, da kuma iyalansu, yawmal qiyama, ranan tashin alqiyama. Ala, Allah yake cewa ku saurara, inna zalimina fi azabin muqim, tabbas azalumai suna cikin azaba dawwamammiya. Wama kana lahum min awliya'a, kuma ba su da wa'yansu majibinta masoya, yansurunahum, wanda za su taimake su, min dunillahi, koma da bayan Allah. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min sabil, to bai da wata hanya ta samun shirya. Allah subhanahu wata'ala yana faɗin kashe-kashen bayi. Allah ya faɗa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dalala. Haka Allah subhanahu wata'ala yayi bayi, akwai mutanen kirki, akwai wanda suke akasin mutanen kirki. Sai dai ita sunnar Allah, duk da ya faɗa ga batattu ga shiryayyu, To amma kuma Allah ya ba kowa cikakkiyar dama ta idan shiriyar yake so zai iya binta, idan batan yake so zai iya bi. Shi yasa Allah yake cewa hadainahu najdain, mun nuna masa hanyoyi guda biyu. Ɗan adam a rayuwa kamar mutum ne yana neman wata hanya da zai je wani gari, sai ya zo ya same ka a matsayinka na wanda ka san garin, ya ce da Allah wani ina hanyar gari kaza? Sai ka ce to wannan hanyar ta dama za ta kai ka zuwa gari kaza, hanya ce miƙaƙƙiya lafiyayya, ba duwatsu, ba ramuka, ba tudu, ba kwari, kuma babu abin tsoro. Amma wannan ta hagun akwai ramuka, akwai ƙwari masu cutarwa, kai 'yan fashi ma ka iya samu. Saboda haka wannan shine bayani na, barka lafiya. Yanzu ka ga ba a rufe ka ba, abin da ya rage ka zaɓan makanka. Idan ka bi ta dama ka isa lafiya kalau, kai ka zaɓa, ba tilasta maka ba. Idan ka bi ta hagu, ko dai ka faɗa rami ka samu matsala, ko kuma wani ƙwaro ko wani dabbar jeji ta zo ta cutar da kai, ko ɓarayi ko 'yan fashi, kaga ba za ka yi kuka da kowa ba, sai ka yi kuka da kanka, domin an faɗa maka kuma an nuna maka. To shi ya sanya Allah subhanahu wata'ala ba a yi mashi hujja da duk wani abu da ya zamo umarni kauni kadari, kamar yadda insha Allah ta'ala gobe za mu yi bayani akan wannan ayoyi. An riga an nuna min lokaci, dole za mu takaita a nan. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. Mai tambayar farko bayan ya yi addu'a ya ce, malam dan Allah, idan mutum ya buge wani a mota amma bai mutu a lokacin ba har sai da aka kai shi asibiti, washe gari sai ya mutu ya rasu, to malam direban zai yi azumi? Ai Allah gafarta malam, ba washe gari ba, ko da za a shekara in ya zamo wannan raunin da ya yi masa shi ne ya zamo ajalinsa, kai ko shekara 10 za a yi bai tashi daga wannan ba, to shi ne sanadi. Saboda haka in ya zamo abu ne na kuskure, idan ba a yafe masa ba zai biya diya kuma zai yi wannan kafarar. Mun sha bayani a irin banke mutane da mota, duk da cewa ƙasarmu ba wai ɗabbaka abubuwan ake ba, to amma akwai lokacin da shi wanda aka banke yana da tasa gudunmuwar a wajen banke shi da aka yi. Wani lokaci yana da gudunmuwa kashi 10 a cikin 100, wani lokaci gudunmuwarsa 20 a cikin 100, kai wani ma 70 a cikin 100. Shi yasa za ka cewa ƙasashe kamar ƙasar Saudiyya da ake bibiyar abubuwa kuma ake ba da diya, za ka ga wani lokaci an ba da rabin diya, wani lokaci a ba da ma kashi ɗaya akan ukun diya, gwargwadon dai yanda su wato murur kamar ka ce Road safety a nan ko BIO, to gwargwadon yadda murur suka zo suka auna suka duba suka ga laifi da kuskuren shi direba da kuma shi wanda aka banke. Ba ko da yaushe ne zaka ce direba na da laifi 100% ba, amma dai ita kafara dole ne, babu abin nan kafara muba'aba a ce za a yi rabi ko wata ɗaya da rabi ko a'a, ita wannan dole a yi gaba ɗaya. Ta fuska ba da diya shine za a iya cewa kamila ko kuma naƙisa gwargwadon yadda yanayi ya nuna. Wannan kuma bayan ya yi addu'a sai ya ce, malam menene hukuncin 'yan kasuwar da idan za su sayar da kayansu kuɗi hannu farashinsa daban da wadda za su sayar bashi, kuma ina hukuncin masu saya hakan? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ba a bai'ataini falahu aw kasuhuma aw riba. Malamai da yawa sun fassara wannan hadithin akan wannan, cewa duk mutumin da yayi ciniki biyu akan ɗaya, To dole ya karɓi kuɗi mafi ƙasƙanci, in ko ba haka bare ba zai ci. To da yawa malamai sun fassara wannan a bisa wannan gabar, cewa mutum ya zo zai sayi wani abu a gunka, to sai ka ce masa yanzu za ka biya ko sai nan gaba? In yanzu za ka biya to 2,000, in kuma zan biyo ka bashi 2,500 ko ya ce 3,000. To a nan dole sai dai ka karɓi 2,000n, in kuma haka ba sai dai ka cire ba. To amma malamai sun yi tafsili, suka ce banda wanda dama shi ƙa'idarsa ba kuɗi hannu yake sayarwa ba, shi kawai masu bashi yake baiwa zuwa ƙarshen wata ɗaya ko ƙarshen wata biyu su biya shi kaza. Misali, akwai wanda suke ɗauko bashin babura ko su siyo babura, sai su sayarwa ma'aikata bashi cewa kawai sun saida maka. Misali, ƙila babura in ka je kasuwa babur ɗin bai wuce 300,000 ba, to shi sai ya ce 350,000 50 ko da 20 20 ko 30 30 ƙarshen wata ɗaya ko ƙarshen wata biyu. To malamai sun ce wannan ba wata matsala, saboda mai asali dama bai raba biyu ba, kawai ya sayar maka bashi ne ya faɗa maka kuɗi ɗaya. Kun ga saɓanin na farko ya ce in yanzu zaka biya, zaka biya shi kaza, in kuma sai wata ya ƙare ko sai bayan kwana kaza zaka ba shi kaza. To kun ga wannan shine ba a bai a taini, ya yi ciniki wanda yake ainihin mai fuska biyu. Ina fata an gane. To kuma sai yake bayanin hukuncin masu saya. Na farko dai shi wanda zai yi bai'a ta nufi bai'a ya yi laifi. To amma shi wanda zai saya, in ya zamo akwai lalura, la mahala abin nan yana da laluran buƙatarsa ko buƙata mai tsanani, ba wata hanyar sai shi, wannan zai iya saya. Kai kuma da kai wannan abu biyu kai ta shafa. Amma in ya zamo cewa kana da wata hanyar da zaka sai wannan abun, to kada ka taimaka mashi a wajen sabon Allah, sai ka je wani wuri kai kuma ka saya, dan akalla in ka ki saya shi ma ya fita. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, auren da za ka ga an ɗaura shi ba da sanin iyayen yara ba, menene hukuncinsa a musulunci, kuma auren ya ɗauru? To ban gane iyayen yaran 'yan mazan ko 'yan mata, shine abin da ban gane ba. Na farko, idan yana nufin yaran 'yan matan, to auren bai yi ba kai tsaye, domin ita mace ba ta aurar da kanta da kanta, ba ta aurar da kanta da kanta. Shi yasa Allah sai ke cewa wala tunki'ul mushrikina, kada ku aurar wa mushrikai. Kaga an ka yunkihu, ma'ana kenan ku aurar musu, dan ita mace ba ta aurar da kanta da kanta. Amma kafin wannan din Allah sai ce wala tankihu al mushrikati, kada ku aura. Kaga ba a ce wala tunkihu ba, saboda kai zaka iya yin aure da kanka. To idan su ‘ya'ya matan ne saboda wayewar bariki suka yi tawaye suke aurar da kansu, to ba aure suka yi ba, fasikanci suke. Idan kuma kana nufin su samarin ne suke zuwa su yi aure da kansu gida ba a sani ba, to malamai sun kasa wanda za su yi aure gida biyu. Akwai baligi mai hankali, akwai kuma yaro ƙarami wanda bai balaga ba, akwai safihi shine wawa. To da wawa da ƙaramin yaro ba a yadda su yi aure ba, ko da yaron ya zamo murahik ne, sai dai iyayensu ne za su yi masu aure, in ma sun ga babu matsala sai su saki auren. Hakanan idan akwai wanda zai zamo gashi dai namiji ne, zai iya zuwa ya yan buge-bugensa na ɗan kasuwanci, zai iya riƙe matar, amma dai ɗan dukan shaho ne haka, to kuma yana son aure, to wannan ba zai je auren ba. Ko da yake malam fiqihu suna cewa idza ajazahu waliyuhu jaza, da irin wannan ɗan dukan shahon zai je ya ga wata daidai da shi, ya biya sadaki aka ɗaura aure, to in waliyinsa ya ga ta dace da shi ce to wannan auren na zartar, to auren yayi. Ina fata an gane. To akan haka idan ana nufin samari da za su yi aure da kansu, kana nufin za su je su yi aure gidansu ba a sani ba, To za mu ce shi auren ya yi, amma sun yi rashin ladabi da ba su faɗa wa iyayensu ba. Amma ta fuskar shari'a, tun da shi baligi ne mai hankali, yana tasarrufi a hannunsa, in ya je ya yi aure, aurensa ya yi. Ina fata mun gane. Ya ce tambaya ta biyu ita ce, malam, dangane da sallar Juma'a, idan ana cikin yin huɗuba sai ka ga liman ya zauna, to me yake cewa gabanin zamansa? Allah ya ƙara wa malam kuma babanmu lafiya da imani tare da tsawon rai, tare da kuma babanmu mai martaba sarki uban marayu. To, ni dai ina ga ayyayanku ne, mai martaba shi ne babanmu, eh, yayan wasu daga cikinku ne. Eh, to wannan shi ne. To, shi zaman da liman yake yi tsakanin huɗuba guda biyu, babu wani zikiri da ni na sani da aka tanada. Ni ban san wani zikiri da aka tanada ba. Kawai wato ɗan ban iska ne tsakanin huɗuba ta ɗaya da ta biyu, za a rabe tsakanin huɗuba ta ɗaya da ta biyu. To wannan shine ɗan shirin da liman yake ɗan zauna, daga nan sai ya tashi. Amma idan akwai zikirin da ake ɗin, tunda akwai malamai, in ne fatawa ni ma na gaya muku nan gaba. Wannan kuma ya ce tambaya ta ita ce, na kasance yawancin lokuta idan ina sallah sai in ji murmushi, musamman idan limamin yana da ƙira'a mai daɗi ko ana karanta surar da na iya. Gashi ban sauke Alƙur'ani ba, kuma wasu surorin ma ban san me ake cewa ba. To malam, ina matsayin sallata, kuma a bani shawara. To shi murmushi baya ɓata sallah. A malami ahlar yana cewa wala shay alai fit tabassum. Wanda suka yi fassara gabar suka ce ana nufin mutum ne ya zo yana karanta ayoyin rahama, yana karanta ayoyin da suke bayanin jin daɗin aljanna, to sai farin ciki ya kama shi har yayi murmushi. To shine malami ahlar yake nufi. To abin ba zai takaito a nan ba, zai iya yiwa an maka wani alheri kafin ka shigo masallaci, kun haɗu da wani bawan Allah ya sauke maka bakin alheri, kana cikin sallah sai ka ji murmushi, ka ji lalle wunin nan za a yi shi a cikin yanayi mai kyau. To murmushi baya ɓata sallah, ala gafarta malam, murmushi baya ɓata sallah. Dariya ita ce adhahiku, ita take ɓata sallah. Shi ko at-tabassum shine mutum ya zamo an ga haƙoransa sun buɗe, bakinsa ya buɗe, wannan shine murmushi, wannan alifin baya ɓata sallah. Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu damana mai albarka. Iyayenmu da suka rasu, ya Allah ka gafarta musu, ka yafe laifukansu, ka kula da bayansu, wanda suke rayu Allah ka sa mu cika da imani. Wayancan bayan Allah da muka ambata wanda suka yi hatsari shekaran jiya, wanda suka je musuluntar da maguzawa ko kai musu tallafi, to muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya yafe laifukansu, ya kula da bayansu. Wanda kuma suke halin rashin lafiya a cikinsu, to muna fata Allah ya tashi kafaɗunsu ya ba su lafiya. Yan uwa da yawa suna bugo wayoyi suna roƙon addu'a ku, ko dai su ne ba su da lafiya, ko suna da marasa lafiya, ko suna hali na matsatsi, ko kuma wata damuwa, ko hali na tsoro. To wannan bayin Allah ya san su, ya san ma wanda ba su ambata ba. Muna roƙon Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke da marasa lafiya Allah ya ba marasa lafiyar lafiya, wanda suke cikin damuwa Allah subhanahu wataala ya yi damuwa, wanda suke hali na tsoro Allah ya kaɗe wannan tsoro. Ya Allah ka ba ƙasanmu lafiya da zama lafiya. Halin da muke ciki na ɗarɗar Allah ka yaye mana shi. Halin garkuwa da mutane da neman kuɗi da su da lalata dukiyarsu da wawashe masu dukiya, Allah babu wanda zai iya yaye wannan sai kai. Ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah kai ka halici waɗannan miyagu ba su fi ƙarfinka ba. Idan wanda za su shiryu ne Allah ka shiryar da su, ka kinsa shirya a cikin zukatansu su gane ba daidai suke ba su bari. Allah idan ba masu shiriwa ba ne ba, Allah ka ɗauki matakin da ya dace akan irin su. Allah ka magance mana dukkanin matsalolinmu.
Ya Allah, wannan zaɓuɓɓuka na shekara mai zuwa, kai mana zaɓin alkhairi, tun daga mataki na shugaban ƙasa da gwamnoni da dukkan wanda za a zaɓa. Ya Allah, kada ka bar mu da tunaninmu ko iyawanmu ko ƙwarewanmu. Allah, kada ka bar mu da dabaranmu. Allah, ka zaɓa mana mafiya alkhairin masu neman waɗannan kujeru. Allah, ka zaɓa mana wanda za su zamo alheri da kwanciyar hankali a gare mu. Allah, wanda duk kasan ba zai zamo alkhairi ba, Allah kada ka bashi. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, ka yaye mana kunci da damuwa. Allah, ka yaye mana hali na matsuwa da takura. Ya Allah, ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah, ka fi mu sanin bukatocin mu na alheri, Allah ka biya mana. Shugabannin mu tun daga mataki na ƙasa har na sama, Allah ka riko da hannayensu. Inda suka yi daidai, Allah ka karfafe su. Inda suka kuskure, Allah ka tsinkaye da su kuskuren, ka ba su ikon gyarawa. Allah, ka ni'imta su da mashawarta na ƙwarai wanda za su faɗa masu gaskiya, abin da zai zamo maslaha gare su ga al'umma, ba maslaha su su kaɗai ba. Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ɓata ɓata ne, ka ba mu ikon nisantar sa. Allah, ka fi mu sanin bukatocin mu, Allah ka biya mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.